Ya ce innal mu'mina idza laqiya al mu'mina fa sallama alai. Idan mumini ya haɗu da mumini ɗan uwansa sai ya masa sallama. Wa akhadha bi yadihi fa safahahu, sai kuma yayi musafaha da shi hannu da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanatharat khatayahuma, zunubansu za su watse. Kama yatanatharu waraqu shajar, kamar yadda ganyayyakin bishiya idan an jijjiga sun bushe suke watsewa, haka zunubansu za su watse. Wannan falalar akwai wanda yake so wa wani sama da yadda yake so wa babansa? Akwai wanda yake so wani sama da wanda yake so wa ɗansa? Don haka abin da yake ya fi dacewa a musulunci shine da ɗa da uba su yi sallama kuma su yi musafaha. Kuna fahimta? O ku ba kwa yi? Assalamu alaikum. Me a ciki? Yanzu wani abu na girma na ya ragu a wurinsa? Yanzu don na yi hannu da shi zan aike shi ya ƙi zuwa? Ko zan zo dukansa ya ce zai rama? Ba wani abu. Ku ɗauki abun da sauƙi don Allah. Ku ɗauki abun da sauƙi. An ce za a gafarta maka, akwai wanda kake so a gafarta masa sama da ɗanka? An ce za a sa muku albarka, akwai wanda kake so a masa albarka sama da ɗanka? Kuma a cikin wannan hannun naka akwai albarka. Yanzu wa ka fi so ya samu wannan albarkar? Kai yanzu ɗanka kawai ka mutu ya gaji kuɗinka, shi kawai kake nema? Don Allah ku ɗauki abu da sauƙi. Don haka wannan duka ɓangare ne na addini. Amma a cikin al'adu akwai abin da ya ɗora akan haka. Al'adar Larabawa, sai uba sai ɗa ya kama hannun babansa ya sumbaci hannun. Al'adar Larabawa, sai ɗa ya zo ya kama goshin babansa ya sumbata. Shine alamar ƙauna da girmamawa. A al'adar waɗansu kuma, idan uwa ce, sai ka zo ka sumbaci tafin ƙafanta, shine alamar ƙauna da girmamawa. Ko ka kama hannunta ka sumbata. Wannan duka ya halatta, amma ba dole ba ne ku yi idan ba a yi a al'adar. Ya tabbata cewa kamar yadda aka ruwaito, wani lokaci sahabbai sukan sumbaci hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sukan yi musafaha da shi. Kuna fahimta? Yanzu inda Allah zai sa ka haɗu da manzan Allah sallallahu, me za ka so fara yi da shi? Shi ne ka yi musafaha da shi ko? To girman da babanka yake da shi a wurinka ya kai girman manzan Allah ne? Shi in ya zo da sahabbansa me yake yi? Musafaha. Don haka kai ma da babanka girman nasa bai wai ya wuce wai a yi hannu da shi ba, ai bai kai girman manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma aka haɗu da shi, babban abin da za a so shine a yi musafaha. To amma ku gane a nan, idan babanka baya so kar ka gwada. Sannan idan babanka bai gane wannan karatun ba, kar ka gwada. Yawwa, kar ka gwada. Ai al'ada ba ƙarya ba ce. Yawwa, akwai uban da tunda ya haifi ɗansa bai taɓa zama gaba da gaba ya masa murmushi ba. Ballantana cewa zai bashi hannu. Kuma ba ma zai iya haɗa ido da shi ba, sai dai ɗan ya sunkuya, ya zo ya yi tambaya, baban ya amsa, sai ya tashi ya tafi. Sai dai ya yi umarni kawai. Wannan duka al'ada ce da take kawo tsoro, amma ba ta kawo ƙauna. Tsakanin ‘ya'ya da iyaye kuma ana so a samu tsoro da me? Ai ba tsoro ba, girmamawa da ƙauna, ba tsoro ba. Bai kamata ɗa ya ji tsoron babansa ba, sai dai girmama babansa. Kai maciji ne da za a ji tsoronka? Ko kai ba abin tsoro ba ne, kai abin girmamawa ne. Da a girmama ka da ji tsoronka, wanda kake so? In ka ga ana jin tsoronka zalla, kana da makami ne, ana jin tsoro kafin a wuce, za a iya zagin ka. Amma idan girmama ka ake, ta wannan har cikin zuciya ne. Kuna Kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka idan babanka bai gane wannan ba, don Allah kar ka gwada, ina daɗa jaddada muku. Amma sallama ko babanka bai gane ba kai, amma ba da hannu. Shi yasa ban sani ko malam yana nan ba. Na sha wani lokaci ina zolayarsa in ce masa, yanzu kai mahaifinka, shi fa mahaifinsa tun da yake haka na tashi na samu, ni ina hannu da shi, ina wasa da shi, amma shi bai isa ya zo ya hannu da shi ba, kuma bai taba hannu da shi ba sai ran da zai mutu, kuma bai taba kiran sunansa ba a duniya sai ran da zai mutu. Yana zaune kawai sai ya faɗi sunansa, kawai sai razana saboda bai taba jin wannan sunan ba. Shi da kansa ashe zai masa wasiya ne. Ya ce, ka ji na kira ka ko? Ya ce, na taba kiran ka haka? Ce, baka taba kira na ba. Sai ce, to zan maka ban kwana ne. Sai masa haka, yana bari, yana karkarwa, ya karɓa. Sai ce, karɓa, karɓa, yana jin tsoro, ce ban kwana zan maka. Ya gama masa wasiya, kuma kafin a juya a jima ya tashi ya tafi. To mu ba ma fatan irin wannan wai sai ran da za a mutu. A'a, mu yi musafahar mu, mu yi addu'ar mu, mu yi rahar mu, ya zama akwai ƙauna, akwai girmamawa har zuwa lokacin da Allah zai raba. Kuma kowa yana fatan irin wannan, kuma duk wanda ya ga iyayen wani haka suke zai ji sha'awa, sai dai in shi bai samu ba. To Allah ya sa mu dace.